والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، رضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Yan uwa, barkanmu da dawowa a wannan halka ta biyu a ci gaban tukuicin mu. Wannan taken shi shine muna godiya. Wancan tukuici ne. Ka san idan mutum ya zo maka da dukiya, ya baka ɗan abin sadaka ko ya maka kyauta ko ya maka alheri, idan kai tukuici kuma sai ka ce to ko mun gode, mun gode, mun gode. To wancan karan mun yi tukuici kuma mun bi bayan kalmar mu na tukuici da godiya, muna godiya. Wannan shine taken karatun mu, muna godiya kashi na biyu. Wannan kamar yadda na faɗa a ƙarshen wannan halka ta farko shine na faɗa a sanarwar da muka yi a farko cewa za mu riƙa karatun ne ƙarfe 9 saura kwata agogon Najeriya ko 8 saura kwata agogon Ghana. To amma nan inda muke yanzu haliyan sai wajen 9 ɗin ma ake yin sallan magriba. So wannan ta sanya yanzu ba zai yi ba a ce an fara wancan lokacin, dole karatunmu zai koma ƙarfe 9 ne za mu riƙa farawa zuwa 9 da wasu 'yan mintoci kaɗan insha Allah, wato 8 agogon Ghana. Mun yi 'yar takaitacciyar gabatarwa a karatun baya a halkar da ta wuce. Yanzu abin da za mu shiga shine zan fara yin maganganu akan maganganun da ya yi a cikin halka ɗin shi, muna bibiya mu ga ya za mu yi. A cikin halkar shi ta 59 wadda ya gabatar da ita ranar 28 ga watan 4 2020, a halkar wannan a mintoci na farko-farko ya yi ta ƙoƙarin alaƙanta da'awar Shehu Ɗan Fodiyo da da'awar Muhammad bin Abdulwahab. Wai kawai shi hujjar shi saboda Shehu Usmanu radiyallahu anhu ya yi karatu gurin Malam Jibrila. Malam Jibrila kuma ya je aikin haji. To idan ku haka ne, idan dan cewa Shehu Usmanu ya yi karatu gurin Shehu Jibrila, shi kuma Shehu Jibrila ya je aikin haji, shi yasa saboda ya je aikin haji kawai ka'ida ya zo da wahabiya. To da Allah abin dariya a nan shine yana ta zagin mu, yana cewa Shehu radiyallahu anhu ya ce wa ma ka fi sharqi wal garbi farfatan ila makkata illa li shammi shaza'i ko. Amma mun filan mun ce ba haka Shehu radiyallahu anhu yake nufi ba ma, shi Shehu radiyallahu anhu ba ma haka yake nufi ba, amma shi gashi a aikace ya zo wa duniyar shi da cewa a shi Muhammad bin Abdul Wahhab duk wanda ya je haji labudda sai ya zo da wahabiya. Shi ya sanya Shehu Jibrila ya je aikin haji, saboda haka tunda ya je aikin haji har ya kawo maganan Shehu Muhammad Bello, Shehu Abdullahi Gwandu a cikin jimiyyar shi ko yana cewa bi ziyaratil lazi zara taibata ba'da an qad zara makkata fi wufudul hujjaji. Wai hujja shi kenan. Kai, Allah ya sauƙi, Allah ya sauƙi. Ya kamata da wannan maganar da waɗanda ya yi ta a nan gaba na alaƙanta cewa Muhammad bin Abdul Wahab ko in ce Shehu Usman Dan Fodi radiyallahu anhu ya alaƙan yana da ya tasirantu da da'awar Muhammad bin Abdul Wahab cikin jihadin shi da ya assasa, saboda dalilin shi Shehu Jibrila ya je aikin haji, saboda haka tunda ya je haji labudda ya dawo da wahabiyya kenan, wai ya ma yi karatu gurin Muhammad bin Abdul Wahab kamar yadda yake ƙoƙarin kwatantawa. Sannan bayan nan akwai Malam Sambo, shi ma ya je haji ya dawo, sun yi masa tarhibi, shi ma sun yi karatu a gurin shi, shi ma kenan ya je ya yi karatu gurin Muhammad bin Abdul Wahab. To ya kamata malam ka san wani abu. Wannan shi ke nuna na farko waɗanda suke sauraron karatunka ba malamai ba ne. To amma ba wannan ba ne damuwar, dan mai sauraron karatunka bai zama malami ba, bai yi laifi ba, tunda ai ya zo gaban malami dan ya ilmantu. Damuwar shine wanda yake ƙoƙarin yin magana shi ma ko dai bai san tarihin malamin nashi ba ma Muhammad bin Abdul Wahhab din sosai, ko kuma wani dan buƙata da wani muradin shi na rai ya ɓoye abubuwan da suke su ne hakika. Wannan yan uwa shi yasa muke godewa Allah da Allah ya ba mu damar mu bibiye shi mu riƙa yin wannan raddin, dan in ba haka ba za a riƙa cakuɗa Tunanin mutane ba su sani ba, sai a bar su a ruɗe a cutar da su. Ya kamata mu san cewa da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab kwata-kwata ta fara ne shekara 1153. A lokacin ya fara da'awar shi ta kafirta duk waɗanda ya iske a wannan zamanin da cewa suna shirka, suna bautan kaburbura. Ai da haka ya fara tunanin zai yaƙe su. Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara wannan da'awar tashi, ya fara ɗauwara ta, ya ko in ce ya fara aikata ta a aikace bayan yadda ta kafa a cikin zuciyar shi a shekara 1153, wato yana kusa da shekara 40, kusa da shekara 40. Wannan lokacin an yi wannan da'awar ta Muhammad bin Abdul Wahhab a eriyar Dir'iyya. Dir'iyya wani ɗan ƙauye ne wanda nan ne inda Muhammad bin Abdul Wahhab ya fara tasowa a yankinsu na Najd, wanda Najd ɗin nan babu wanda bai san matsayin Najd ba a mahangar malaman musulunci. Diba da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa Yemen addu'an albarka, yayi ma Sham addu'an albarka, amma wani mutumin Najd ya ce a sanya garinsu, annabi ya kiya, ya kuma faɗi dalili, ya ce can ne kahon shaitan zai bulla, duk lokacin da aka yanke shi wani zai sake bullowa. So da haka daga nan ne kasancewa wahabiyya mu'assasinta daga inda kahon shaitan yake bullowa, ba in ji ni ba, in ji annabi Muhammadu. Wahabiyya mu'assisinta ya fito daga inda ƙahon shaiɗan yake bullowa, ba in ji ni ba, in ji annabi Muhammadu. Bata dace da maɓuɓɓuga ba, tunda maɓuɓɓugarta gurin ƙahon shaiɗan ne. Wa ya sanar shekawa ko Muhammad bin Abdul Wahhab ɗin nan yana cikin su? Allah ya ji kanshi, Allah ya masa rahama. Ba ina so in soke shi ba, ya riga ya wuce. Ba na so in shiga cikin labarin waɗanda suka wuce. Allah ya ji kan Muhammad bin Abdul Wahhab, kuma ina masa kyakkyawan fatan Allah ya gafarta abin da yayi. Lallai ya kam kawo matsaloli, ya koya wa mutane ta'addanci na karkashe duk wanda yake la ilaha illallah amma bai shiga tafiyan salfiya ba, ya koya musu wannan ba shakka. To ya ɗauki nauyin wannan abin da ya koyar kam, kuma ya ɗauki nauyin waɗanda suka yi koyi da shi a bayan shi suke aikatawa. Amma duk da haka, tunda musulmi ne muwahhid, muna masa kyakkyawan fata, Allah ji kanshi, Allah masa rahama. Kuma ni yanzu daga ta ba da Muhammad bin Abdul Wahhab ba ne, ya riga ya wuce. Abin da ya jawo yanzu na kama sunan shi saboda ana so a kawo shi a yaudari al'umma kadai. Kamar yadda na faɗa, ba zan so in zama mai bibiyar waɗanda suka gabata ba, ba abin da ya shafe ni ba ne. Amma idan karatu kuma ya zo, labudda ba za mu ƙyale ba. To wannan Malam Asadus Sunnah shi ya kawo zan yi wannan magana. Muhammad bin Abdul Wahhab ya zo ne a inda ƙahon shaiɗan yake ƙulla, in ji annabin musulunci, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kenan. To wannan da'awar tashi da ya fara shekara 1153 a ƙauyen Dir'iyya ya fara ta. Ba a fara jin labarin da'awar shi ba a Makka ta fara kawo hari Makka. Karan farko da da'awar shi ta fara bullowa yankin Hijaz shine shekara 1218. 1218, bayan kenan shekara 38 da fara jihadin Shehu Ɗan Fodiyo, dan shi ya fara jihadin shekara 1180. Shehu Ɗan Fodiyo ya fara jihadin shi shekara 1180 bayan hijirar manzo Allah. Lokacin da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab iyakar ta Dir'iyya bata fita ba. A lokacin da da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ta fara kawo hari Makka, ko in ce Hijaz ala wajhil umum, shekara 1218, bayan jihadin Ɗan Fodiyo da shekara 38. Kaji wannan da kyau. Sannan Shehu Ɗan Fodiyo ya gama da ƙasar Hausa a shekara 1204. 1204. 1204 hijiriya. Wato bayan Shehu Ɗan Fodiyo ya ma gama cinye ƙasashen Hausa da jihadi kakaf da shekara 14, sannan da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ta fara kawo wa Makka ko Hijaz kwata-kwata. Malam, ka koma ka samu tarihi. Wallahi ka bani dariya lokacin da kake tara jahilan mutanen ka kana gaya musu wannan. Ni na tausaya musu, da sun san abin da malamin su ya kunshe, ko dai na jahilci ko kuma na ɓoye gaskiya, wallahi da ba su bi shi ba. Da sun taka mai burki tun a lokacin, sun ce kai malam, wannan wani irin karatu ne ake mana? To Lokacin wannan da nake ce muku 1218 da da'awar Muhammad bin Abdul ta fara leƙo garin, ta fara leƙo kanta Saudiya. To a wannan lokacin korata fa aka yi. Dan a wannan lokacin ne malaman Hijaz, astaghfirullah, ba Saudiya ba nake so in ce, dan wannan lokacin ma babu sunan Saudiya ma kwata-kwata. Ina so in ce muku a Hijaz, yankin Makka da Madina. A wannan lokacin malaman Hijaz suka fara yin magana ma akan waye Muhammad bin Abdul Wahhab. A wannan lokacin da kake magana, tini Shehu Jibrila ya gama rayuwan shi ta aikin haji ya dawo tini. So da haka lokacin da Shehu Jibrila ya je aikin haji, da malam lokacin da malam Sambo ya je aikin haji, dukkan su da malam Raji wanda duka faɗa, lokacin da suka je aikin haji duk ba wani wanda ya san ma labarin wani ba ƙauye sunan shi Muhammad bin Abdul Wahhab da yake da wata da'awa a Saudi, a Makka ko a Madina, babu. Ana dai jin labarin wani kawai mutum ya tashi yana karkashe mutane, wani sarkin ƙauye ana ce masa Amir Dir'iyya a Al-Malik Saud, yana ɗaure mai gindi, suna zuwa suna karkashe mutane, suna ƙwace dukiyarsu, suna kawo wa shi sarkin ƙauyen nan a humusi. Wannan shine abin da ya faru. Wannan shine, ba ina so in ba da tarihin Saudiya ba ne tafsilan, amma ka sani wannan Saudiya, wannan mamlakar tasu sai da ta yi marhala guda uku. Marhala ta farko da marhala ta biyu duka tana a ƙauye. A marhala ta uku ne wanda 1923, ka ji da kyau, 1923, alif dubu ɗaya da ɗari tara da ashirin da uku, da ashirin da uku, bana shekara 100 babu shekara 3, ma'ana shekara 97 kwata-kwata ma da Makka da Madina suka koma ƙarƙashin jagorancin Saudiya, ƙarƙashin jagorancin Wahabiyya kwata-kwata, shekara 97, 97 da Makka da Madina, wannan haramain ɗin suka dawo ƙarƙashin gwamnatin da take da intisabi da Saudiya. Kafin lokacin waɗannan sarakunan suna can suna sarautarsu a ƙauye a can Najd, a Riyadh. Ka koma ka bi wannan tarihi. So da haka ya za ka kwatanta wannan abun wasa da yanzu ka dibi a Sheikh Ahmad Zaini Dahlan wanda ya rasu shekara 1203, a 1300 da 1304, 1304, har rubuce-rubuce ya yi, amma ba wannan nake so in gaya maka ba. A lokacin da ya rasu shekara 1304 hijiriya, ba kai shekara 140 ba yanzu, shi Zain Dahlan shine mufti na Makka, amma baya bin safiyar waɗannan Muhammad bin Abdul Wahhab kwata-kwata, har raddi yayi akan su addurar sunniya fi raddi al-wahabiyya. Inda lokacin haramain yana hannun yan wahabiyya, an kawo Ahmad Zaini Dahlan zo mufti a Makka. So da haka ka kalla shekara 1304 malamin wannan maƙiyin wahabiyya wanda bai yadda ma da cewa abin da suke addini ba ne shine mufti a Makka. Ya zaka kawo mana kuma waɗanda sun je sun yi aikin haji shekara 1100 da wani abu, ka riƙa dawowa kana cewa wai su ma wai sun kawo tasirin Muhammad bin Abdul Wahhab. Wannan abin naka akwai ɗaure kai a cikin ƙwarai da gaske. Ina ganin akwai damuwa, ya kamata ka koma ka bibiyi tarihi. Sannan bari in baka bayani daga littafin Shehu Adamu Ilori, ɗaya daga cikin manyan malaman tarihi a Najeriya, Sheikh Adam Abdullahi Al-Ilori, wanda yana cikin manyan malaman tarihi a Najeriya, ya yi magana akan wata shirme irin wannan da wai wasu suke ƙoƙarin alaƙanta da'awar Shehu Ɗan Fodiyo da da'awar Shehu Muhammad bin Abdul Wahhab. Ya yi magana a cikin littafin Al-Islamu fi Nigeria. Bari in kawo kan gurin sai in karanta abin da ya faɗa dan aji masu ƙoƙarin alaƙanta Shehu Ɗan Fodiyo da da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab da cewa wai sun tasirantu ko ya tasirantu da Muhammad bin Abdul Wahhab, tsantsar tsantsar jahilci ne. Dan in ba jahilci ba, ba za a yi wannan abin da aka faɗa ba. Yawwa, ya ce baina a littafin Shal Islam fi Nigeria, shafi na 141, ga abin da ya ce: baina ibn Fodi wa ibn Abdul Wahhab, 141, shafi 141 a littafin Al-Islam fi Nigeria na Shi Abdullahi Na Shehu Adamu Abdullahi Ilori ya ce masu cewa akwai alaƙa tsakanin da'awar Muhammadu bin Abdul Wahab da Shehu Dan Fodi, har Shehu Dan Fodi ya tasirantu da da'awar Muhammadu bin Abdul Wahab, sai ce to bari mu diba mu gani. Sai ce baina Ibn Fodi wa Ibn Abdul Wahhab, tsakanin Ibn Fodi da Ibn Abdul Wahab. Sai ce iftarada al-ifrad wa ba'd man naqalu anhum anna Ibn Fodi hajja ila baitillahi al-harami wajtama'a bi ulama'i ad-da'wati al-wahabiyya wa ta'atharu biha. Yace wasu daga wasu malamai na Afirka da waɗansu wanda suka ciro daga waɗansu ɗaiɗaikun masu irin wannan ra'ayin rarrauna, ya ce sun naƙalto cewa Ibn Fodi, Shehu Usman bin Fodi ta game da Allah rabbi rahmatihi, wai cewa ya taɓa yin aikin haji. Kai kama ji akwai wanda sun fi kama zakewa a wannan, dan su haƙarya ma sun yi, sun ce Ibn Fodi ya yi aikin haji. Suka ce wai da ya yi aikin haji, wajtama'a bi ulama'i da'awatil wahabiyya, a can sai ya haɗu da malamai masu da'awa zuwa ga wahabiyanci, wata atharu biha, Ibn Fodi da almajiran shi sai suka tasirantu da irin wancan tsarin da'awar na Muhammad bin Abdul Wahhab. Walam ma raja ila biladihi, wai lokacin da Shehu Dan Fodi ya dawo ƙasar shi, qama bi islahihi wa jihadihi, sai ya fara ƙoƙarin ya gyarta ɓannar da ake yi a yankin ƙasar da yake rayuwa, ya kuma yi jihadi kamar wai yanda ya tasirantu da waɗancan mutanen da ya haɗu da su a Saudiya. Sai ce wa zalikal iftiraq mabniyun ala zanni wa takhmin. Sai ce wannan abin da suka faɗa an gina shi akan zato, kai akan wani abu ma da kwata-kwata hankali ma ba zai ɗauka ba. Yace dan mi la asasa lahu fi hayati bin Fodi, wannan abin da suka faɗa ba ya da wani tushe a rayuwar Shehu Dan Fodi kulli haga baki ɗayanta. Wala alaqata baina da'awati bin Fodi wa da'awati Muhammad bin Abdul Wahhabi min thalathati wujuhi. Sai ce idan ka kalli fuskoki guda uku zaka iske babu alaka tsakanin Shehu Abdullahi, Shehu Muhammad, Shehu Usman bin Fodiyo da Muhammad bin Abdul Wahhab, babu. Sai ce ta fuska guda uku. Sai ce alwajhul awwal, fuska ta farko, inna da'awa alwahabiyya innama qamat awwal qiyamiha fi biladi Najd sana 1153 lil-hijra. Sai ce da'awar wahabiyya ta fara motsin farko a shekara 1153. Walam tantashir fil Hijaz intisharan yaj'aluha maqbulatan aw ma'rufatan fil alam al-islami qabla qiyam da'wati bin Fodi allati qamat 1180 lil hijra. Sai ce wannan da'awar ta ɗanwa Abdul Wahhabi bata yaɗu ba a Hijaz, yaɗuwar da za ta sanya har mutane su anshe ta ko kuma ma su santa a duniyar musulunci gabanin jihadin Shehu Dan Fodiyo, wanda shi kuma ya fara shi a shekara 1180. Walam ta'rif ad-da'watu al-wahabiyyatu ko walam tu'raf ad-da'watu al-wahabiyyatu fi Makkah al-Mukarrama illa fi am 1218 lil hijra. Sai ce ita wannan da'awar ta wahabiyya ma kwata-kwata ko sunanta ba a ji ba ko labarinta ba a da shi a Makka sai shekara ta 1218. Wa qad balagat fi hadha at-tarikh da'awatu ibn Fodi dhirwataha wa bada'a fil jihad ma'a muluki Hausa. Sai ce wannan lokacin shekara 1218, sai ce tuni da'awar Shehu Usman Dan Fodiyo har ta kai ƙwalƙoluwarta, har ma ya ci gaba da jihadi da sarakunan Hausa. Sai ce amma da'awatu bin Abdul Wahhabi falam talqa tarhiban lada ulama'il haramaini hatta yanqula al hujjaj. Sai ce a wannan lokacin ma da'awar bin Abdul Wahhab ba ma a yi maraba da ita ba a Makka da Madina, balle ma har in alhazai sun je su yi sha'awarta su ɗauko, ba wanda ma ya amshe ta a Makka da Madina a wannan lokacin. Bal damat muqawamatuhum laha. Sai ce kai bari ma a wannan lokacin 1218 ɗin nan da ta fara lekowa, malaman maharmai na Makka da Madina ya katta ma suke yi. Ilahina an allafa mufti Makkatil Mukarrama ash-Shaykh Ahmad Zaini Dahlan al-mutawaffa 1340 lil hijra, har zuwa lokacin da mufti na Makka a lokacin shine Ahmad Zaini Dahlan ya yi rubutu a kanta, wanda shi kuma ya rasu shekara 304. Ya rubuta Muhtaran fi Raddi al Wahabiyya, wasu zaɓaɓɓun hujjoji waɗanda ya raddi da su akan Wahabiyawa, wanda sarar bihin rukubar ila mukhtalifil buldan, wanda a wannan lokacin ma, a wannan shekarun da shi Ahmad Zain Dahlan ya rubuta, duk mutumin da ya je Aikin haji sai ya taho da guzurin wannan wasiƙa, wannan raddin na Adurar Sunniya. Shi yasa muka santa ta yi watsu, saboda duk a lokacin, duk kamar yadda a yanzu duk wanda ya je Makka aikin haji sai an bashi littafin wahabiyanci, to a wancan lokacin duk wanda ya je Makka sai ya taho da wannan kwafi na wannan wasiƙar ko wannan raddin na Ahmad Zain Dahlan. Sai ce wa hakaza laqiyatid da'watul wahabiyyat, wa hakaza laqiyatid da'watul wahabiyyatu muqawamata Sultan Mahmud Thani alladhi asdara amrahu ila Muhammad Ali wali Misra an yaksira shaukatal wahabiyyin saudiyyi. Sai ce haka bayan wannan da'awa ta Muhammad bin Abdul Wahhab ta samu fito na fito daga Amirul Mu'minin na wannan lokaci, shine Al-Malik As-Sultan Muhammad Sadi, wanda ya ba da umarni zuwa ga gwamnan shi da ke Misra cewa ya yi ƙoƙari ya ɗaura runduna ya je ya karya lagon waccan ƙungiyar ta Wahabiyya. Fatagallabar jeshul Misri a Turki alal jeshi Saudi Wahabi. A lokacin da aka gwabza, wannan rundunar ta Misra wadda take ƙarƙashin daular Turkawa a wannan lokacin suka samu nasara akan daular wancan Su'ud ɗin tare da mutumin shi Muhammad bin Abdul Wahhab. Wa asaru ko wa asiru amirahum Abdullahi bin Sa'udin wa arsaluhu ila Astana wa hatallu asimatahum ad-dir'iyya wa kharabuha am 1233 lil hijra. Sai ce abin da ya kai har sai da ta kai sarkin ƙauyen a lokacin, sarkin Dir'iyya ɗin, dan sarkin ƙauye ne, sai da ta kai wannan runduna ta Misra ta kama shi, an ɗaure shi, an kai shi wani gari Astana, a can aka ɗaure shi. Sannan suka mamaye garin na Dir'iyya suka rushe shi a shekara 1233 da 33, 1233, wanda wannan lokacin ma da aka yaka har Shehu Tijjani ma radiyallahu ta'ala anhu yayi wafati. Wa zalika ba'da wafati Ibn Fodi bi sana. Yace wannan abun kuma ya faru shi ma bi Shehu Dan Fodi yayi wafati lokacin da shekara 1. Shi ko Shehu Tijjani lokacin ya kai shekara 3 da yin wafati. Wa baqaw hunaka 5 sinin thumma staraddaha al-wahabiyyun saudiyyun. Sai ce sai da aka shekara 4 a haka, a shekara 5, sannan wahabiyawa da suke ƙauye suka tattaru a ƙauyuka sai suka sake yin yunƙuri, suka sake dawowa don su sake ƙwatar wannan ƙauyen nasu na Dir'iyya. Kamar yadda nace, ba tarihin daular zan yi ba, inda zan yi tarihin daular abu ne yana da yalwa sosai, ba shine kuma dagamu da mutumin nan ba, kawai karatu ne biyo mu ta kai, zamu dan shafa kan matsalar mu ce, muna da maganganu da yawa akan shi. Yace walakin lam tastaqir da'awatuhum fi arja'i Makka wal Madina li baqa'iha tahta hukm al ashraf muqawamatul ulama. Sai ce amma duk da haka a wancan lokacin bayan sun sake dawo da ƙauyen su na Dir'iyya, da'awar tasu bata samu ta samu gurin zama ba a Makka da Madina. Saboda me? Saboda har yanzu Makka da Madina suna ƙarƙashin jagorancin sharifai, da kuma wannan da'awar tana samun fito na fito daga wajen malamai. Walam tastaqir da'awatu alwahabiyyatu fil Hijaz illa ba'da istila al Malik Abdul Aziz ala Makka am 1925 lil hijra. Yace ba a samu Makka da Madina sun koma ƙarƙashin wahabiyanci ba zalla sai bayan mulkin Malik Abdul Aziz, baban wannan na yanzu, kuma 'ya'yan shi kusan shidda suka yi sarauta. Akwai Faisal ɗan shi ne, akwai Fahad ɗan shi ne, akwai Khalid ɗan shi ne, akwai wannan Abdullah wanda ya mutu, akwai wannan Abdulaziz, akwai wani sunan shi ko Mas'ud, akwai Mas'ud ko? Yau wato wannan su ne guda shida 'ya'yan wannan Abdulaziz ɗin. To sai a shekarar 1925 miladiya su ne waɗannan. Wannan ne yanzu shine Salman ko Malik Salman shine ɗan shi na shida. To wannan baban na su Salman shine mutumin da ya samu da ya dawo ya kwaci Dir'iyya, ya kafa tantin shi a Najd, inda suka canza ma suna suka maida Riyadh dan munafici da yaudara, suka maida ta Riyadh, zaɓar da sunanta daga cewa Annabi bai mata addu'a ba. To wannan sai a 1925, wanda har yanzu da'awar tana jiran ta samu shekara 5 kafin ta cika shekara 100 a Makka. Sai ce to wannan ta fuska ta farko kenan da ya bambanta tsakanin Muhammad bin Abdul Wahhab da Shehu Dan Fodi akan cewa ba su tasirantu ba. Shehu Dan Fodi bai tasirantu da Muhammad bin Abdul Wahhab ba, saboda da'awar Muhammad bin Abdul Wahhab ba ta samu shiga Makka ba sai bayan wafatin Shehu Dan Fodi da kusan sama da shekara ma 100 ma zan ce ko, tun da ka gani fa 1925, shekara 100 yanzu dan wani abu, 100 ba biya. Sai ce alwaje Husani, tun da ya ce ta fuska uku ne abin bai zan yi karatun a gurguje kamar minti 30 ɗinmu ya kusa cika, a yi haƙuri ko da zai kai 40 sai na kammala wannan karatun don kar in barguntu, in ya so gobe Allah kai musu in tashi a karatu na gaba. Ya ce fuska ta biyu da take bambanta Muhammad bin Abdul Wahhab da Shehu Dan Fodi ta game da wallahi bi rahmatihi, sai ce shine annahu lam yaktubillahu libn Fodi hajjan wala umratan. Sai ce Shehu Dan Fodi Allah bai rubuta mai haji ko umra ba, bai taɓa yin haji ko umra ba. Walam yakhruj mutlaqan min hududi biladihi ila biladil arab. Ce kai ba ma ya je Makka bai aikin haji ko ya je umra. Shehu Dan Fodi Allah bai rubuta mai ya fita daga ariyar ƙasar shi ba ma ya taba taka kafar shi a ƙasar Larabawa bai taɓa yi ba, radiyallahu anhu. Walau annahu hajja aw zara baladan min biladil arabi lakataba zalika fi mu'allafatihi aw lakatabahu anhu talamizuhu alladhina sajjalu hayatahu wal hawadith allati ta'allaqat biha min saghiratin wa kabira. Sai ce dan da Shehu Dan Fodiyo ya taba aikin haji ko kuma ya taba ziyarar wani gari daga gararuwar Larabawa, da ya rubuta haka a littafan shi, ko kuma almajiran shi da suka riƙa bin shi komai yayi babba da ƙarami na labarukan shi sun rubuta. Ba zai yi wa a ce sun rubuta komai na rayuwar shi Dan Fodiyo amma ba su rubuta haji da umra ba, to ba kuma a gani ba. Ko kuma a ce ba su rubuta zuwan shi ƙasashen Laraba ba, to ko ba a gani ba, kenan bai je din ba. Sai ce laqad hawala Abdullahi bin Fodio akhu Usman an yakhruja ila al-hajj. Sai ce amma Shehu Abdullahi bin Fodi dan uwan Shehu Usman shi kam ya taɓa yin ƙoƙarin zai tafi aikin haji, walakin hila duna qasdihi indama wasala ila Madinati Kano. Shi ma an shiga tsakanin shi da burin nashi na zuwa aikin haji. Shi ma lokacin da ya zo Kano aka zaunar da shi a Kano, aka nemi ya zauna ya karantar da ilimi. Wannan ta sanya da ya zauna ya karantar da ilimi bai samu ya wuce ba, sai sake komawa. Sun maraja ilal jama'a, sai sake koma garin shi, wan damma ilal mawkibi, ya sake haɗuwa da abokan daga waɗanda za su je a ci gaba da aikin jihadi. Unzur Diya al-Hukami, sai ce ka je ka duba Diya al-Hukam, akwai wannan maganar a ciki na yunkurin Shehu Abdullahi zuwa aikin haji, amma da ya je Kano bai samu ya wuce ba, sai sake komawa. Sannan ka duba Tazyinul Waraqati duka na Shehu Abdullahi Gwadini. Sai ce fuska ta huɗu, fuska ta uku, annahu yaktalifu mazhabu Ibn Abdul Wahhabi an mazhab Ibn Fodi fi usul da'awatihi mali arba'ati asbab. Sai ce sannan in kuma ka kalli usulubin da'awar nasu ma kwata-kwata sun rabu a usul guda huɗu. Usul na da'awar wancan da wannan sun rabu ta sabubba guda huɗu. Na farko, al'awwal, Ibn Fodi maliki mazhab. A mazhaba ba su haɗu ba, dan Shehu Dan Fodi ba malike ne, ash'ariyul aqida, kuma ba ash'are ne, abin da kai wannan mutumin kake tabawa. Sannan qadiri tariqa, kaji Shehu Dan Fodi ba malike ne, yana bin mazhaba, yan salafiyan nan ba sa bi. Shehu Dan Fodiyo ba qadire ne, yana bin tariqa, yan salafiyan nan sun ce kafirci ne. Shehu Dan Fodiyo ash'ariyi ne a aqida, su kuma sun ta ash'ariyanci. So da haka sun rabu a nan. Wa Ibn Abdul Wahhabi hanbaliyun salafi, shi kuma Ibn Abdul Wahhab a mazhaba ya ce yana bin hanbaliya. Wannan malamin ya mai insafi, duk da in aka bi tarihin shi za a iske baya tare da mazhaba ko ɗaya, amma tunda yana danganta kanshi da hanbalanci, shikenan sai aka bar shi a hanbale ne. Salafi yana bin aqidar salafawa, was salafiyuna galiban Hanabila. Sai ce abin da yasa shi ma na ce masa ba hanbale, saboda mafi yawan salafawa suna cewa hanbalawa ne su, ya ce sai na ɗauke shi a haka. Wala tariqata lahum, amma ba sa ɗariƙa su. Sai ce asani, abu na biyu, lam yarid zikru Muhammad bin Abdul Wahhab fi mu'allafat bin Fodi wa akhihi wa ibnihi wala ahadin min talamizihim. Sai ce kaji ambatan Abdul Muhammad bin Abdul Wahhab ba Shehu Dan Fodiyo bai ambace shi ko so ɗaya a littattafan shi ba. Shehu Abdullahi bai ambaci Muhammad bin Abdul Wahhab ko wuri ɗaya a littattafan shi ba. Shehu Muhammad Bello bai ambace shi, haka almajiransu ba mutum ɗaya ɗaya tak da ya taɓa ambatan Muhammad bin Abdul Wahhab a cikin littattafan shi. Wazalika, ya ce wannan rishin ambatan Muhammad bin Abdul Wahhab a littattafan waɗannan malaman da almajiransu mimma yadullu ala annahum lam yattasilu bi da'awatihi, yana nuna cewa kwata-kwata ma ba su taɓa haɗuwa da da'awar shi ba, ba su da labarin ta har su gama abin da suke, saboda ba zamanin social media ba ne. Yanzu ne za a yi abu a gabashin duniya na yammacin duniya ya samu, wancan zamanin ba haka ba ne. Walau ittasalu biha, da a ce sun haɗu da wannan da'awa din, sun taɓa saduwa da ita, sun ji labarin ta, la zakaru hafi ash'arihim wa mu'allafatihim, da sun ambace ta a waƙoƙinsu da suka yi da talifansu. Kama yazkuruna asma'al mashayikh allazina naqalu anhu, kamar yanda an gani duk wani shehin da suka nakalto daga wajen shi ilimi sai sun ambace shi, ka Ibn al-Hajj wal Azraq was Suyuti, wa qallama zakaru Ibn Taymiyya fi mu'allafati. Ce kai ba wai wannan Muhammad Ibn Taymiyya ma kaɗan ne, kaɗan sosai, da ƙyar zaka ji sun ambace shi a cikin littafansu. Ko walaqad zakaru man tasharrafu bi liqa'ihim, sannan kuma sun ambaci duk waɗanda Allah ya musu baiwar haɗuwa da su.
Aw sama'i akhbarihim, ko kuma suka samu jin labarin su min al-arabi, na daga malaman Larabawa, ka Sheikh Muhammad al-Mukhtar al-Kunti wa gairihi. As-salis, sai ce fuska ta uku, kana Ibnu Fodi ya atiqidu fi tawassul bin nabi sallallahu alaihi wasallam. Yace Ibnu Fodiyo radiyallahu anhu yana da itiqadi, ya yarda za a iya yin tawassuli da Annabi sallallahu alaihi wasallam wal wali, kai amma yi tawassuli da wali. Walahu fi qasaidihi tawassulatun kathira. Yace akwai tawassuli da yawa da shi Dan Fodi a cikin kasidun shi a jiddan da yawa fa sosai. Yace yayi tawassuli bin nabi sallallahu alaihi wasallama was sahabati wal awliya, yayi tawassuli da Annabi a wasu, yayi tawassuli da sahabbai, yayi tawassuli da waliyai. Wa qad arraba akhuhu Abdullahi qasidatan a'jamiyatan nazamaha fi tawassul bi Sheikh Abdul Qadir. Sai ce akwai wata kasida shi da yayi ba da Larabci ba, shi Dan Fodiyo kenan, da Fulanci, tunda yaran shi Fulatanci ne, yayi ta da Fulatanci, amma dan uwan shi Shehu Abdullahi Gwandu sai ya maida ta Larabci, wanda wannan kasidar Shehu Dan Fodiyo yayi tawassuli ne da Shehu Abdul Qadir a cikin ta, Shehu Abdul Qadir Jilani. Wahiya fi nahwi 40 baitan, ta kai baiti 40. Ja'a fi hace daga ciki ga abubuwan da ya faɗa. Sai ce: ya rabbi alima batinin kazzahiri ajibil ladhi yaɗu bi Abdul Qadir. Kaji inji Shehu Usman Fodiyo radiyallahu anhu, yace ya ubangiji na, ya wanda ya san ɓoye kamar yanda ya san bayyane, da abin da aka ɓoye da abin da aka bayyana, ba wanda Allah ya fi, wato ba wanda ya fi sanuwa a gurin Allah, dukkan su daraja ɗaya ne. Wato yanda ya san bayyane haka ya san ɓoye, yanda ya san ɓoye haka ya san bayyana, ba bambanci a wurin Allah tsakanin zahiri da baɗini. Sai ce to ya wanda ya sufantu da wannan sufa, ajib, ka amsa wa allazi ya da ubi Abdul Qadiri, wannan bawan wanda ya zo ya yi gurfani yana roƙonka dan daraja Abdul Qadir Jilani, ka amsa mai wannan bawan wanda yake roƙo dan alhurmar shi Abdul Qadir Jilani. Barakatu Ahmada fi biladillahi qad ammat wa jammat inda Abdul Qadir. Sai ce kun ga albarka Annabi Muhammadu na addinin nan ya riga ya game dukkan ƙasar Allah, garuruwan Allah kenan. Wato albarka Annabi ta yaɗu a duniya, ta yawaita a duniya ta hannun Shehu Abdulkadir Jilani. Ya Rabbi, ya Ubangiji na, ya mutafaddilan li ibadihi, ya wanda yake yin baiwa ga bayan shi, silni, ka sadar da ni inda Abdulkadiri, a wurin Shehu Abdulkadiri, bi fadlika, yana roƙonka dan falalarka ya Allah, yanda ka saba wa bayan ka falala. Allah, ni falalar da nake so, in dai zaka mun falala, to shine falalar da nake roƙonka ka hada ni da Shehu Abdulkadir Jilani. Ka ji ba? In dai ni falalar da nake roƙonka, yanda kake wa bayan ka falala, kana ta musu falala, to ni falala ɗaya nake roƙonka, shine silni bi Abdul silni inda Abdul Qadir. Innal musi'a ladal akabir yaltaji falajatun da Sheikh Abdul Qadir. Sai ce yanda abun yake, mutumin da ya muna na aiki, in yana so ya tsira, sai ya ruga gurin manyan mutane, sai ya ɓoye, ya samu 'yar mafaka ya raɓe. Sai ce to wannan ta sanya ni ma da naga haka sai na ruga bayan shi Abdul Qadir Jilani sai na ɓoye. Ka ji ba bayan Annabi Muhammadu ba, ba bayan Sayyidina Abubakar ba, ba bayan Sayyidina Umar ba, saboda mafahumin Shehu Dan Fodiyo addini yana da faɗi, ba ƙayyadajjen shi ba ƙauyen addini bane, yana da ilimin addini mai yalwa, ya san addini. Ba irin waɗannan ƙauyawan masu takurarren hankali ba, in wani ne ce to shikenan ya bar Annabi Muhammadu ya koma wurin Jilani. To gaji falajatu yace ni ko sai na tashi in na fake inda Sheikh Abdul Qadir, ma kuntu ahlan in ajaba. Sai ce inda an amsa min Ubangiji abin nan da na roƙe ka naka haɗa ni da Sheikh Abdul Qadir, ka haɗa ni da shi. Sai ce in ka amsa mun, na san ba wai dan na cancanta bane ka amsa mun. Sai ce to ajib, sai ce kawai ina roƙo ka amsa mun ba dan cancanta ta ba, ka amsa min likauni wasilati daraja ta Abdul Qadir. Sai ce kawai na san za ka amsa mun ne ba dan ni ba, dan ni in dan ni ne ban cancanta amsa mun ba, amma ina so ka amsa mun saboda wasila ta zuwa gare ka shine darajar shi Abdul Qadir Jilani. Arrabtu mali akhi wa shaykhi ujmatan mutawassilina ma bi Abdul Qadir. To wannan baitin na ƙarshe shi Abdullahi ne yayi shi. Sai ya ce abinda kasida ce ta wani ta ɗan uwana kuma shehi na shine Shehu Usman, wanda ya rubuta ta da wani yaren da ba Larabci, ni sai na maida ta Larabci. Sai ce da ni da shi mutawassilina ma anbiya Abdul Qadir, dukkan mu muna tawassuli da Shehu Abdul Qadir, Allah ka mana da albarkar Shehu Abdul Qadir Jilani in juwa. So wannan yace ta waɗannan fuskokin zaka tabbatar cewa babu alaka ko kaɗan tsakanin Muhammadu bin Abdul Wahhab da Shehu Usman bin Fodiyo ta game da Allah bi rahmatihi wa radiyallahu anhu. To idan haka ne, dan Allah wannan malamin tambayar da muke so a tambayi waɗanda yawa wannan karatun, shi ma a tambayin mana shi, wai duk ya san waɗannan abubuwan yake so ya alakanta da awar Muhammad bin Abdul Wahhab da Shehu Usman dan Fodiyo ko bai sani ba?
Amsar shine, idan ya sani, ya san duka waɗannan karatuttukan, me ya sanya yake so ya bayyana akasinsu? Amana ta ilimi kenan. Idan fa har ya san waɗannan abubuwan amma sai ya ɓoye, sai ya je ya faɗi akasinsu, amana ta ilimi kenan. Haka za mu ɗauki amanar iliminmu, addininmu, mu bai ma wanda in ya tashi naƙalto labari baya naƙalto gaskiyar shi, sai ya dukunkune shi, ya juya shi. Ɗaya kenan. Na biyu, in kuma bai sani ba, to waye ce yayi? Ina yake da ayar Alqur'ani, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, duk abin da baka sani ba kar kai magana akai? Shin daman jahili wanda bai sani ba ya cancanta ya zauna kan kujera ya karantar da mutane jahilci? Tambayar nan labudda amsar za ta zama ɗayan biyu. Shin ya san da wannan abubuwan amma ya faɗa wa mutane saɓaninsu? In haka ne, in amsar ita ce eh, to wannan ita ce amanar ilimi. Ko kuma a bai sani ba, to bai sani ba, me yasa zo ya faɗa? Dama an yadda jahili ya zo ya zauna ya yi magana akan abin da bai sani ba. Muna jiran wannan tambayoyin guda biyu da Allah, Malam Asadu na Sunna, Asadul Asinna. Ni ya kamata in ce ko Asadul Asinna ma yau in dan taba ka dai ayi raha. Asadul Asinna, ba na sunna ba, al asinna. Ka san ma'anar asinna, asinna ko Asadul Asinna. Ya kamata ka ba mu amsa tambayoyin nan, ko kuma almajiranka da suke binka su ba mu amsa tambayoyin. A zan takaita a nan, insha Allah zuwa gobe in Allah ya kai mu za mu dora akan sauran maganganun shi, kuma sai mu ci gaba da warwarewa. Wa aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.